Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Adada sufufil mala'ikati wa tasbihihim wa taqdisihim wa takbirihim wa tahlilihim min yawmil khalaqati dunya ila yawmil qiyamati salatan tamla'ul azala wal abda zamanan wa makanan madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmika ya wahidu ya ahadu ya samadu ya faradu ya hayyu ya qayyum ya ma'ruf ya zal jalali wal ikram. Allah Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah, tabarakallah. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a kafafen da muka saba gabatar da karatuttuka, musamman shafinmu na YouTube mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, da Facebook page ɗinmu mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, da TikTok, da dai irin su Telegram da WhatsApp, da dai sauran kafafen irin su Instagram da muke gabatar da karatuttuka musamman da fa'idoji daban-daban ɓangaren ilimin falaki, ilimin taurari da dai wasu fannoni na ilimin muka haka da sauransu. Sannan a lambar mu da muka saba bayani ta shafinmu na WhatsApp da Telegram ita ce +2348133332289, ma'ana alama tara plus kenan, 2348133332289. Yau za mu faɗi wata fa'ida ce ta li'ilafi, ko in ce wasu fa'idoji na suratul Quraish a taƙaice, kuma fa'idojin suna da yawa, amma a wannan kashi na farko za mu fara gabatar da su. Wasu fa'idojin a wasu shekaru baya masu bibiyar mu a kafin sadarwa ta YouTube sun san cewar mun gabatar da wasu fa'idojin, kuma akwai waɗanda da daman gaske al'umma sun jaraba, sun tabbatar mana da alhamdulillah sun sami kariya da taimako na Allah ƙwarai da gaske. Akwai da dama al'umma da dama waɗanda sun tabbatar mana. To za mu faɗi wasu kaɗan daga ciki insha Allahu rabbi. Da farko, suratul Quraish, ma'ana li'ilafi, tana fara kamar haka: Bismillahir rahmanir rahim, li'ilafi Quraish ilafihim rahlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadzal bait allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. So wannan ita ce suratul Quraish. Ana ainihin karanta wannan sura kafa tara. Kafa tara ake karantawa, ana karanta li'ilafi kafa tara tara. Amma yadda ake yin aikin shine, idan ka kalli gabas, idan ka karanta kafa ɗaya ko kika karanta kafa ɗaya sai ki tofa. Misali, bayan an karanta li'ilafi kafa ɗaya sai a tofa kamar haka. In aka ƙara karanta kafa ɗaya sai a ƙara tofa. Sannan sai a juya a kalli yamma a karanta tara, ita ma duk kafa ɗaya sai a tofa, duk kafa ɗaya sai a tofa. Sai a juya a kalli kudu, ita ma duk kafa ɗaya sai a tofa, duk kafa ɗaya sai a tofa, a karanta tara. Sai a juya a kalli arewa, ita ma duk kafa ɗaya za a tofa, duk kafa ɗaya za a tofa. Bayan an yi gabas da yamma, kudu da arewa tara tara, kowace kafa ɗaya kuma za a tofa yawu gaba. Sai ka ɗaga kai sama ko ki ɗaga kai sama ka karanta li'ilafi kafa tara, ita ma duk kafa ɗaya sai a tofa, duk kafa ɗaya sai a tofa. Sai a saukar da kai ƙasa a karanta kafa tara, ita ma duk kafa ɗaya sai a tofa, duk kafa ɗaya sai a tofa a ƙasa. So in ka lissafa ko kika lissafa, a ma'ana tara so kusurwoyin nan guda shida da muke da su, tara sau shida zai ba da 54, waɗannan 54 kenan. An samu li'ilafin kafa 54. To wannan idan mutum ya kula da shi ko ta kula da shi, duk wanda Allah ya ba iko, wallahi dafa'i ne mai matukan tasiri, mai ƙarfin gaske. Duk bala'in mutum da masifarsa, in Allah ya so da zai ya baka ko sai ya baki, ko sherin mutum ko aljan ko yaya yake da sauransu. Mujarrabi ne wannan sosai da dama jama'a sun jaraba kuma sun tabbatar mu da alhamdulillah, musamman masu bibiyar mu ta shafin mu na YouTube a wasu lokuta a baya, shekaru kamar 2 ko 3 haka da suka gabata, insha Allah. Sannan akwai sirrin da ake karanta wato li'ilafi kafa 313, musamman ga 'yan uwana mabukata. Ana karanta ta bayan sallar asubahi ne, li'ilafi kafa 313 ba. Bayan an kammala 300 nan da 13, sannan sai a karanta wato allazi ad'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin kafa 1111 ta wannan ayar ba. To insha Allah rabbi, in dai game da maganar abinci ne da sutura da samun kuɓuta daga dukkan wani tsoro ko firgici ko tashin hankali na talauci, to da izinin Allah Sai dai a ce ka riƙa badawa. In Allah ya so ya yarda, Allah zai maka wadata, zai rufa ma asiri, za ka fita daga cikin halin ƙaƙanikayi. Ko da kasuwanci kake, za ka ga abubuwa suna buɗewa. In ma aiki kake, za a samu nasara. 313 bayan salar asubahi, sai kuma a karanta allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin kafa 1111. Wannan kenan kashi na biyu baya ga na kashi na farko da muka yi bayani akai. Ina ganin za mu takaita a nan insha Allahu rabbi. A kashi akwai wasu fa'idojin da za mu ɗora in Allah ya so ya a ci gaba dai da kasancewa tare da mu. Za mu ci gaba da akwai wasu fa'idojin masu ƙarfin gaske, masu matukan tasiri in Allah ya so ya yarda akan wannan YouTube, kamar yadda muka saba bayani, mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, da kuma ainihin wato Facebook da TikTok da daidai wasu kafafe da muke gabatarwa. Kamar yadda nace, lambar mu ta shafi mu na WhatsApp da Telegram ita ce +2348133332289. Muna godiya da masu sharing da masu liking da masu addu'a da comment da fatan alkhairi, ga musamman masu sharing don al'umma su masu karu. Muna godiya sosai. Allah ya saka mu kowa da alkhairin sa, Allah kuma ya tabbatar mana da alkhairin sa. Gwani Mai Ismi Foundation, za mu kasance a kashi na biyu, wasu fa'idoji na li'ilafin, a kasance tare da mu.